Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Za mu have wani exclusive discussion tsakanin Qibla FM da cikin lauyoyin Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Mun samu information wa lauyoyin sun quit case nan, sun ce sun gaji, ba za su yi aikin nan kuma ba. Menene gaskiyar maganar nan? Muna da ɗaya tare da mu, shi sa mun ji first wato hand account. Barrister Omar ya muna bayani. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu da kuma nambobin mu da ake ɗauka a kiran mu duk lokacin da muke shirin da in muka buɗe phone lines, kana da contribution, you welcome to call in. Sheikh Abdul Jabbar shekara da yake gazaje yana cin kurkuku, amma wannan development ya shiga mutane. Let's go mu ji bakin lawyer. Brilliant, let's go. Barrister Omar, muna ce maka salamu alaikum, welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam, ina godiya da
Masha Allah.
wannan lokaci, dama da kuka bani ne magana da ku.
Barrister, muna maka barka da sallah da fata kada iyalinka kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna lafiya, ba matsala.
Barrister, wani news muka samu a Qibla FM ya shigo muna cewa kaman lauyoyin Sheikh Dr. Abdul Jabbar kun quit case nan da kai ciki, a kun ce wai ba za ku represent shi da court kuma ba, kun fi ku cikin case. Menene gaskiya wannan magana?
To, abin da zan ce shine wannan magana yana akwai ƙanshin gaskiya a ciki, ko in ce gaskiya ne. Cewa ya no longer in the matter, ba ma cikin magana ɗin. Kuma ba mu fita a karan kanmu ba, sai dai su ɗaliban malam su suka tilasta mana fita cikin case ɗin.
Shi sa internally wasu suka wato masa muku kuka fi da ku cikin case ta kaka ya kan Explain a little bit.
Sosai sosai. Abin da ya faru shine muna cikin case ɗin, mun shiri shine case, mun tsara yadda case ɗin zai tafi. Sai kasance har mun fara ɗaukan shaida, kuma mun masa tambayoyi irin yadda mu muke ga cewa ya dace masa tambayoyi bisa doka. To sai kasance wasu daga cikin ɗaliban malam suka ga cewa ai yadda muka yi tambayoyin nan ya kamata ne mu yi kaman ana yin muƙabala. Suna nufin kenan mu yi confronting ɗinsu da littattafai da hadisai da ka'idodi na shari'a, mu musu tambayoyi akan wannan. To mu kuma a gefe guda muna cewa ai wannan mu ba shi kanmu ba muƙabala muka zo yi ba. Doka ce ta gwamnatin jiha aka yi amfani da ita aka yi cajin ɗinsu da shi, ba a cajin ɗinsu da aya ko da hadisi ba. An yi cajin ɗinsa ne da doka written by national by state assembly. To tunda kuwa doka ce ta kawo shi wajen, to doka ce kuma za ta iya bashi mafita. Ba musu ba, ba muƙabala ba. So sai muka yi cross examination ɗinmu da tambayoyinmu da komi based on yadda mu muka fahimci abin da ya kamata a yi kenan bisa doka. Muna duba constitutional right ɗinsa a matsayinsa na ɗan Najeriya, ba wai a matsayinsa ma kawai a matsayinsa na musulmi kaɗai ba, a matsayinsa na ɗan Najeriya mai yanci albarkacin faɗin baki da sauransu. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka yi. Kuma muna cewa mu a fahimtar mu abubuwan da yake ya faɗa kuma ake cajin ɗinsa a kai, abin da ya fassara ce irin abin da shi ya fahimta, wadda idan mutum ya ɗauki wani littafi ko wani ƙa'ida na shari'a ya fassara ya ce abin da ya fahimta kenan ya faɗa, to a Najeriyance nake magana, a Najeriyance baka da ikon ka tuhume shi da cewa ya aikata wani laifi. To wannan shine mu abin da muka yi tun farko. To sai kasance a cikin ɗaliban an samu division, wasu suna ga cewa ai abin da muka zo muka yi ba daidai ba ne, bai kamata a ce mun yi haka ba. Su ko ba lauyoyi ba ne, so ba su san meye lauya yake tafiyar da aikinsa ba. Sannan mu kuma a gefe guda muna kallon abin ta fiskan doka. Sai kasance ɗaliban malam sun rabu gida biyu, wasu suna ga cewa muna yin daidai, wasu kuma suna ga cewa ba ma yin daidai. Har ya kasance wanda suke ga ba ma yin daidai ɗin nan su suka yi rinjaye. Sai zama an samu division da yawa, aka ci gaba da engaging din different abin nan law firms da lauyoyi. Sai ya kasance kaman tactically suna Withdrawing ɗinmu ne, saboda idan an kawo sabbin lauyoyi za a ce they will take over, they will do the case. So kaga shirin da muka ɗauko na yin case ɗin gaba ɗaya ta wargaje, because wanda ka kawo shi sabo, shi approach ɗinsa zai sha bamban da approach ɗinmu. Wannan zai kawo na farko delay, wato zai kawo jinkiri na tafiyan shari'a. Na biyu kuma saɓanin akwai dai zama da a samu su kuma saɓanin fahimta tsakanin lauyoyin karan kansu, kowane lauya na da irin tunaninsa. To sai zama mu muna ga cewa ko mu ci gaba da zama kuma a cikin case ɗin haka bayan ana ta ƙoƙarin damaging ɗin case ɗin, gaskiya muna ga cewa ba mu kan mu adalci ba. Then we have to talk to them, mu ce to, if you want to keep us, give us specific instruction, me kuke so mu yi tunda har yanzu kuna tare da mu, me kuke so mu yi a case ɗin nan? Na farko, we are no longer the ones leading the case, kuma muna zuwa ne kawai kamar mu zama kamar misali kamar yan kallo, and we don't work that way. Muna da abubuwa masu muhimmanci da yawa wanda ba su gaza wannan ma muhimmanci ba wanda muke yi, so we cannot abandon wa'ancan ko mu zo mu zauna a nan mu zama 'yan kallo. So wannan wata irin case ne mu a fahimtar mu wanda in ba ta hanyar 'yancin ɗan adam za ka tafi yadda ita ba, to ka tafi da ita ta hanyar muƙabala ko ka zo da wasu littattafai, wannan bari ka ko ina ba. Duk yadda za ka yi dama sai an yi convicting ɗinsa a nan. So sai muka ce to yadda za a yi, tun da gashi abin da muka ga cewa kamar an nufi, let us make a proper foundation yadda idan muka je appeal muna da abin faɗa, and that is what we have been doing lokacin da muka zo. Amma su tun da ba su fahimci haka ba, sai muka ga cewa to ya zama wajibi mu same su mu ce to kun ga case ɗin nan yadda yake tafiya da sauransu, in dai da a ci gaba da tafiya a haka, na farko da case ɗin da su zo da ta faɗi, dan in baka mata foundation da kasa ba, in ka je appeal ɗin ma baka da wani abin faɗa kuma. You have to lay a proper foundation ma case ɗinka. In ma nan ba a baka abin da kake so ba, in ka je sama su da su fahimta, domin saman sun fi fahimtan hakkin ɗan adam fiye da wannan karamar kotu. So mu muna treating ɗansa ne a matsayinsa kawai na ɗan Najeriya. Muna treating ɗansa ne a matsayinsa na ɗan Najeriya wanda aka tuhume shi da laifi da wasu da ake ce da su 'yan majalisan jiha suka zauna suka promulgating law ta zama doka, aka gazetting ɗinta, wanda wannan ake yi. So batun ka zo ka kawo wasu hadisai ko wani abu kana ƙoƙarin kai confronting ɗin witness da shi, muka ce wannan mu is not our approach, is not, ba mu san abun ba, amma ba za mu yi ba saboda mun san ba shine mafita ba mu a tunanin mu. Everybody is entitled to his opinion, amma mu wannan shine opinion ɗin mu.
Na'am. Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar.
Ne wadda a zahiri in ka bi abubuwan word by word, misali abubuwan da ake tuhuma kai, in ka bi su word by word.
Na muna ji a wurin ka bi wannan abin da ake tuhumarsa da shi word by word, ina yi magana wurin nan. Na
wanda ake ce ya ambata a cikin littattafai, idan dai da ka bi shi word by word ne.
Na'am.
To mu ma a fahimtar mu za ka babu shi, amma idan ta fiskan fassara ne, za ta fassara yadda ya fahimta. Wannan kuma constitutional right ɗinsa ne a matsayin ɗan Najeriya ya yi haka.
Na'am.
To wannan shine mu abin da mu muka yi ta faɗi tun farko.
Na'am. Yanzu barrister, waɗanda wato suka kawo ku cikin case in na, domin an contracting ku aka kawo ku cikin case in. Wannan individuals nan, kun register wannan frustration nan, kun ga musu kaman ana frustrating ku, ba ku iya, ba ku so iri wannan abin nan da kuka ga musu, kuma me suka yi? Sun move su remedy situation nan ko dai ya ko wani changes bai zo bane shi yasa kuka quit?
No, sun yi ƙoƙarin su wajen su ga cewa abin ya gyaru, sai ya zama ana suka aka kama blame game tsakanin su ɗalibai ɗin, wato sun rabu gida biyu, wanda ina kyautata zaton har yanzu a rabe suke gida biyu.
Unbelievable.
Dan har yanzu mu bari bibiya muna ganin abubuwan da ake yi. So sai ya zama cewa su ɓangaren wanda su suka yi engaging ɗinmu suna ƙoƙarin su fahimtar da ɓangaren da su ba su fahimta ba, sai zama abin ya ci tara ƙwarai da gaske. Akwai lokacin mun sha zama da su ba so ɗaya ba so biyu ba wajen mu fahimtar da juna a resolving ɗin abubuwa ɗin, amma gaskiya wato haƙan mu bata cimma ruwa ba, kuma haƙar wadda su suka engaging ɗin mu bai cimma ruwa ba.
Da su kawo wani magana.
Sai zama kamar tafiyar da case ɗin sai ana so a bar shi ne kawai a hannun wasu ɗaiɗaikun mutane da ba su wuce mutum uku ba, wanda maganan ya fi ƙarfin su gaskiya.
Kaga kai wani
Wanda ba sai na ambaci uku ba za su yi tafiyar da wannan abun ba. Abu ne organization organization mai zama kanta, a ce an uku ne da su zama su ne minority. To abin da zai fi musu alheri shine su ma su ja su sa ido sai su yi fatan alheri. Domin da abin da za a yi ba za su gani ba, kamar yadda mu ma duk abin da muka dinga sai zama kaman ba a gani ba, ya ga kaman wai sai zama zargi yana shigowa ciki, kamar suna zargin su ce kamar muna so ne mu afka da shi malam a cikin matsala. Alhali mu cewa muke yi, what is his intention lokacin da yake wannan magana din? What was his action? Me kuma niyyarsa na wannan magana din? Sannan fassaran da ya yi, irin wannan fassaran da ya yi, akwai wasu wanda suka taɓa yin irinsa a baya ko babu? Wannan shine abin da za a dudduba. Idan ka duba cikin karatuttukansa da yadda ke tafiyar da abubuwansa, in da ka establishing din intention ɗinsa ne, ba za ka iya establishing cewa lalle yana yin magana ne domin ya aikata wani laifi ba ko domin ya ci mutuncin ma'aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu a fahimtar mu ba haka ba ne.
Na'am na'am na'am.
To sai kasance mu a fahimtar muna ganin cewa wani mutum ne kawai wanda ya karatu, ya fahimci abin da ya fahimta, kuma ba a karan kansa ba ne, akwai wasu wanda suke magana irin nashi a can ya ɗauko. Tunda kuwa a can ya ɗauko su, ko mu taɓa jin an ce an kai su kotu ba. So it means shi a matsayinsa na mai fahimta, a matsayinsa na malami, yana iya yin fahimta. Idan kai kana ga cewa fahimtar da ya ba daidai ba ne, sai ka masa martani ta fiskan ilimi. Ilimi shi yake warware ilimi.
Na'am na'am.
Akwai abin da wato doka ba ta warware shi ba, misalin matsaloli ta addini, doka kaɗai ba ta warware shi ba, ilimi shi yake warware shi. Domin ai addinin ya ginu ne akan ilimi. Tana iya yiwa ya samu daidai, ya samu ko kuma ya samu kuskure. To idan ya samu daidai, shikenan ya dace. Idan ya samu kuskure, wanda yake ga cewa ba daidai yake yi ba, shi zai zo ya confronting ɗinsa ta fuskan ilimi, ya fahimtar da shi cewa abin da ya ba daidai ba ne. To wannan turka-turka ce kawai ta fuskan ilimi. Wannan shine fahimtar da muka yi ma abu.
Mun gode. Barista, da zu ka wani magana, maganan da ka yi da zu, ka ce kaman wato
Ilimi wani abu ne mai zaman kansa, sannan turka magana kuma ta tuhuma cewa ya aikata laifi, ya yi blasphemy, wadda in ka duba blasphemy yana iya kai mutum zuwa ga ridda ne, wato yana kai mutum zuwa ga barin addini. Shi har yanzu yana na cewa, yana ce, a'a, ni fa ban bar addinin nan ba, ina nan akan addinin nan, kuma abin da kuke cewa kaza kaza, ni ba haka nake nufi ba, kaza nake nufi. Zan in kuna da saɓana ka ku fahimtar da shi ya fahimta ta fuskan ilimi. Wannan shine abin da yadda muka ɗauko abin. So wannan abin in ka ɗauko shi, in ba ta hanyar
Na'am, a gyara sayuwa. Na'am. Wayan ba ka doko shi ta anya na muna ji.
In ba ta magana ta constitutional right ɗinsa ba, babu ta yadda zaka iya taimakonsa kuma ya samu mafita.
Wow. Wannan magana ga very serious ne wuri.
So kaga kuma ita kotun kasa da ake magana akai, kotu ce wanda ake cewa an gina ta akan shari'a. Ibin zo wasu ka'idoji na dokan bature irin su constitutional law da irin su Evidence Act suna aiki a kotun. So kaman wani ya ta zama kaman wata comparative court ce, tana ɗaukan wasu ɓangare na dokan bature, kuma tana ɗaukan wasu ɓangare na dokan shari'a.
Na'am. Barrister, wato ka wani magana da zu, ka ce in ba ya aiki da law, dokan kasa ba, in aka mai da bin nan kamar mukabala ne, ya yi impossible ya samu mafita, bi mana sun find shi guilty kenan, ina fahimce ka.
Eh, haka nake nufi, kuma har yanzu ina kan magana cewa in ba dai ta fiskan doka ba, ba wata mafita, domin wani abu ne wadda an riga an ɗauki matsayi a kai. To abin da an riga an ɗauki matsayi a kai, ɗaga wato kotu Akan wannan matsayin abu ne mai wahala. Wannan doka, wannan kotu ta jihar Kano is regulated by dokokin da aka yi daga House of Assembly na shari'a, su Shari'a Penal Code, Kano State Shari'a Penal Code Law, wanda sun deducting wannan dokokin ne daga wasu ka'idoji na shari'ar musulunci. Amma dai har ilo za mu iya cewa man-made law ne, wani doka ne wanda ɗan adam ne ya yi shi. To kuma doka ce wadda take ɗauke da kundi ne na tanadin laifuka. To once aka tuhume ka da laifi a Najeriya a matsayin kan ɗan Najeriya, wajibi kuwa constitution na Najeriya ya aiki a kai. Tun daga a neman belinka, tun daga baka dama ka kare kanka, tun daga baka dama ka kawo shaidu, tun da baka hakkin sauraro da sauransu.
Na'am.
So wasu wani abu ne wanda yake mai faɗin gaske ƙwarai da gaske. Muna cewa in dai za a bi da a zauna ana muƙabala ne, to ba wani mafita da za a samu, sai dai a je a yi ta muƙabala. Wannan kuma na ga kotu ba waje ba ne wanda za a zo ana muƙabala a wajen, ko ka kawo littafi ka dinga confronting din shaida da shi. No, it's not, ba magana ce ta ilimi ake a wajen ba, ana magana cewa muna tuhuman ka da ka aikata laifi kaza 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 kaza. To kai kuma na farko, tun farko kai musu kace baka aikata wannan laifin ba. Hakki yana kan shi wanda ya kawo ka ya tabbatar da laifin, ka aikata wannan laifin, laifi kawai. To ka'idoji ne da ake tafiya da shi akai, ko da na shari'a din ana ce al'asalu bara'atu dhimma. Mutum asali ne, asali shine mutum ya kuɓuta da dukkan wani laifi har sai an tabbatar da laifin a kansa. Haka kuma constitution ma na Najeriya ya kawo. So akan wannan kawai ake tafiya squarely. Idan ka kawo wani littafi, wani mai wani abu ne wanda bai da wani amfani a wajen. Sai sa an ka kula, su prosecution din ba su damu da kawo wani littafi ba, domin su ba su jingina abunsu akan wani littafi ba kadai. Ko da yake wani lokaci za ga sun yi making reference da book, amma za ka ga ba su kawo littafi musamman domin su zo su ce yanzu bari mu yi wannan. Hasali ma kaman faɗakar da su aka yi, su prosecution din, lokacin da ɓangaren su shi defendant din, wato malam kenan, ya fara musu confronting da littafi, sai ga ah, to kenan tunda tun yana confronting din da littafi an tada mu a bacci. Da ba mu da niyyar misali watakila mu kawo littafi domin mu tabbatar da laifi ta fuskar littafi, amma yanzu har mu kawo littafi domin mu kauda wasu daga cikin yanki na shubha.
Na'am. Muna jin kan Cable FM.
Cewa gaskiya shine abin da yasa.
Barrister wato AA Muhammad, mun yi magana da shi.
Wani abu ba.
Na'am, na ce barrister wato AA Muhammad, shi kuma mun taba magana da shi kan wannan case, yana cikin lauyoyin nan, yana cikin waɗanda suka quit ko dai ba shi ciki shi kuma?
To shi ina kyautata zaton ai shi har yanzu yana cikin case din, domin shi ai su ne last team of lawyers da aka yi engaging tare da Senior Advocate of Nigeria ƙwaya ɗaya. So sai su ne last kaman team da aka yi engaging. Shi har yanzu kenan da cikin case din. Ba ni da labarin cewa ko baya cikin case din. Mu ne dai kawai gaskiya muka bar appearing a cikin case din.
To yanzu akwai wani possibility kamar kaya kun U-turn, ku da kuka quit case nan, ku adadin ku nawa ne sa'an nan?
Lokacin da muka zo muke cases din, lokacin da mu kadai?
Eh, lokaci wanda kuka janye yanzu nan, ku adadin ku nawa ne?
A ka san idan mutum ya engage dan service na ya engage dan service ne.
Na.
Amma wanda muka in case din mutum ne wanda ba su wuce kwana 4 ba.
Ku kamar huɗu ne kuka quit case?
Yes, muke wanda muka shiga a tare.
Na'am, kuma huɗu duka kuma.
Eh, kuma ka san cases din ba ƙwaya ɗaya ba ne, akwai case a Federal High Court, akwai case a State High Court.
Na'am, okay.
Wanda a tare ake handling, amma ka san na shari'a court din kawai ake ji, amma akwai a Federal High Court, akwai State High Court. Ban sani ba ko sun yi withdrawing din case din ko suna ci gaba da yi, domin kafin mu fita mun yi filing din processes ma da ya shafi cases din.
Ke za kai wani ɓangare ku kuke representing nan kafin ku fitan, wanne ciki ne?
A cikin cases din?
Eh.
So daga baya sai kasance an bar mu da cases na kotun Turawa, wato case na High Court number 1 da yake Kano da kuma Federal High Court da yake Kano. Su ne last inda muka ajiye.
Na'am.
Akwai
Sai muka yi handing over na file ɗin mashi AA Muhammad, wanda a lokacin shi kusan shi ke jagoranci.
Na'am. Akwai wani maganan sha'anin kudi, akwai wani sha'anin kudi ya shiga ya kawo gadama cikin wannan case ɗin, kudi ba wani sha'anin kudi ba ne?
Ba mu iya ce kai tsaye an samu gaddama na kuɗi ba, illa iyaka ka san in ka ɗauki lauya akwai agreement tsakaninka da shi cewa za ka dinga bashi kaza, da ka bashi kaza, irin wannan ka'idoji da doka ya bada lauya.
Na'am. Wannan
So sun yi abin da suka yi, amma daga ƙarshe dai they stop honoring the agreement, and then there is no way wasu ɗan tsararrun mutane za su yi sponsoring ɗin case ɗin.
Sai sa an bi mana wannan agreement na an breach kenan, bai tafi yanda aka shirya ba.
No, it has been breached. Dan an yi breaching ɗinsa tun a kwana 30 ɗin farko da muka fara yin case ɗin. Amma muka ci gaba da yi a haka saboda muna ga cewa ai wani abu ne wadda ake testing ɗin law. To mu ma muna so mu yi testing ɗin law ɗin mu gani. Wato mu gwada abin nan kaman fahimtar mu akan law ɗin. Sai zama muka kau da kai akan wannan. To ka san irin wannan da a zo wata matsayin da dole kuma kai ma da ka gaza. Case ne wanda ba kana zauna inda ake yin case ɗin bane, tashi kake ka tafi ka je ka yi. So tun da tashi kake ka tafi ka je ka yi, you need some abin nan financial abubuwa domin ka taimaka ma kanka wajen tafiyar da abin. In ya zama babu wannan kuma ya zama an bari ya tsararrun mutane ne, kaga su ma ba za su iya ba. So wannan ya daga cikin wani dalili da zai sa shi ma dole mu bar zuwa.
Yanzu barrister, two more question. Na farko, kotun da ake ci magana daga Kano na shari'ar nan, in haka in outcome nan bai favorably ba to da wannan team Sheikh Abdul Jabbar ba samu wato wani positive outcome wurin nan ba, ina ne za a tafi da case ɗin yanzu? Shine wannan inda kuke nan ne ko dai na?
Daga nan da a tafi high court, state high court ne.
State high.
Akwai kowane state high court na jiha suna da abu abin da muke ce appeal session, wanda shi kuma suna yi ne kaman quarterly mafi yawa. So za ka yi filing din case din, da ka yi filing din notice of appeal ɗinka a wannan kotun, ka faɗi inda kake cewa kake zargin cewa kotun ƙasa ta yi kuskure a ciki, sannan ka yi filing din abin da muke ce da shi brief of argument, sannan su ma su yi filing reply ɗinsu, sannan sai kotun ta zauna ta duba. Ita kotun, wannan kotun, abinda za ta duba kawai record ɗin kotun ƙasa, shin complaint ɗin da mai appeal yake yi gaskiya ne cewa an yi kuskure ko ba haka bane? Idan kotun ta duba ta ga cewa akwai kuskure ta fuskan doka, ko ba ba shi hakkin sauraro ba, ko kuma kotun ta yi kuskure ta fuskan doka, ko kuma ta karya masa hakkinsa na ɗan adam, to kotun da ta iya, wato constitutional right ɗinsa, kotu da ta iya soke wannan shari'a ɗin, ta ce ta soke. Kuma ta soke, abu biyu zai iya faruwa: ko ta ce a sake, ko kuma ta ce ta sallame shi. To idan wannan kotun ma bata masa adalci ba, to sai kuma nan kuma sai a tafi Court of Appeal. Ita ma Court of Appeal da abin da tafi da same way ne, record din da a ɗauka a kai mata ita ma, kundin shari'an da aka yi gaba ɗaya tun daga appearance na farko har ƙarshe, ta duba ta gani, da a yi duba zuwa ga notice of appeal din, wato da kuma grounds of appeal din da dalilan da yasa aka ɗaukaka ƙara din. Ita ma za ta duba, in ta ga cewa abin da ake magana kai ɗin nan ba kotun ƙasa ba ta yi daidai ba, za ta soke. Kuma in ta soke, ya soku. So shi daga nan kuma sai Supreme Court. Wannan one of the cases ne wanda na tabbata bare kare a iya shari'a court kaɗai ba, na tabbata sai tafi high court, sai tafi Court of Appeal. So shi yasa yin sa timely, yin sa cikin gaggawa yake da amfani. Yasa in ka kula approach din team din mu da muka zo muka ce ayi shari'an kawai da sauri, saboda mun sani, mun sa a ranmu cewa abin ba zai kare a nan ba. So the more kake canja team of lawyers, kake ka kawo wannan, ka kawo wannan, baka riƙe ƙwaya ɗaya ba, the more kuma kake kawo delay a wajen tafiyar da case din. Ko da ke yanzu na ga an kwana 2 ba a canja ba, a yi kasu ba, a samu a canji din ba, wanda hakan din yana da kyau.
Ka gani, bi ma'ana kun plan kaman wannan outcome na bai yin favorable for Sheikh Abdul Jabbar kenan. Me yasa kuka samu wannan hint? Me ka gani kuka isa akwai wannan shiri?
Eh, ka san su suna tafiya ne akan ka'idodi na shari'a. So idan da ka bi ka'ida ne na shari'a kawai zunzurutu, to some extent kusan baka da wani mafita. To some extent.
So amma in da ka bi ta ka'idoji ne ta constitutional right ɗinsa da sauransu, mu a fahimtar mu, wani na iya zuwa da fahimtar sabanin wannan. To ta yadda zaka samu mafita kenan mu a namu. Saboda mu bara mu zo mana faɗa cewa ai malam bai ce kaza ba, a no, ya faɗa. Amma me niyyansa? Sannan yana da right ya faɗa haka a matsayin sa ɗan Najeriya. So wannan wani abu ne wadda kotun ƙasa ba za ta fahimce shi ba.
Na'am.
Sai kotun sama, wanda su kuma sun san abin sama da kotun ƙasa.
Na'am. Beautiful. Ina ce yanzu ba wani jita-jita, ka yi bayani abin da ya sa kuka fita cikin case ɗin, duniya kuma an shaida. Amma ga final bonus question: akwai wani possibility kaman kun komo cikin case ɗin? Akwai wani abin da za a yi da zai ba ku wannan, zai bar ku komo cikin case ɗin? Akwai wani abin da za ku consider? Na'am.
To kasan wannan wani abu ne mai wahala. Na farko, a cikin case ɗin akwai last team of lawyers da aka yi, da aka engage, akwai senior advocate of Nigeria wanda a ka'ida shi zai leading din case ɗin. So in har yana nan, babu ta yadda za a yi mu kuma da muke bayansa a ce mun zo mun yi taking over a hannunsa, sai dai mu haɗa kai da shi mai shawari tare.
Na'am.
Wanda kafin mu fita ɗin mun yi ta yin haka.
Brilliant.
Mun yi ta shawarwari da other team of lawyers kafin mu tafi. Muna samun zama mu zauna mu ce to ga abin da muke tunani, wannan ma ce ga abin da ke tunani, ya haɗa, wanda ana buƙatan haka a aikin shari'a, wato kai da yawa ya fi kai ɗaya.
Haka ne.
Akwai abin da wani zai tunani, kai ba za ka taɓa tunaninsa ba. Ko ba mamaki abin da zai tunani ɗin nan ya zama shine mafita, kai kuma kai ignoring ɗinsa. So akwai irin wannan abubuwa da yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Barrister Omar. Na'am.
Shiri shine case.
Shiri
ba harigido ba.
Brilliant. A godiya muke ƙwarai da ka zo ka join up with Qibla FM, ka explain abin da ke happen, kuma abin da yake ya inform decision da kuka take, kuka janye, kuka fita cikin wannan case ɗin nan. Muna fata dai, at the end of the day, in akwai wani yanda za ku ya ku patch up differences nan, ku come together, ku pursue justice for this individual. Wannan in akwai possibility ko anyan nan a use wannan anyan nan a samu wannan fahimtar juna. Sa'an nan kuma muna fata kuma justice ya prevail lokacin da za a render wannan verdict nan. Akan haka nan, Sheikh kuma Barrister Omar, ka duki abin magana, ka yi muna magana ka ta ƙarshe na minti 1, sannan ka sallama da mutan duniya. Na'am.
To muna fatan maki Sheikh, almajiransa gaba ɗaya, to fatan su
Ba mu ji da kyau ba, gyara sayuwa yi magana. Ka ce kana magana ta ƙarshe, muna ji wani noise cikin. A gyara sayuwa a yi maganan nan, so ma maganan ka ta ƙarshe nan, barrister.
Eh, ina cewa muna fata mashi malam muna masa fatan alheri tare da almajiransa, kuma muna fatan da su samu haɗin kai tsakaninsu, su tafi wato a ƙarƙashin umbrella ƙwaya ɗaya domin ci gaban su baki ɗaya. Wannan shine abin da za mu faɗa na ƙarshe.
Beautiful way to end it, Barrister Omar. Wayanda kuke saurara mun Qibla FM, kun ji Barrister Omar. Yanzu ba jita-jita ba ne fa, ya explain position, abin da ya kawo har suka fita cikin case ɗin nan. Ya yi bayani abin da ya kamata ya faɗi duka ya faɗi. Shi yasa wayanda kuke neman answers nan, Qibla FM mun kawo muku wannan, wato bawan Allah na one member of wayanda suka quit nan kenan, ya yi bayani. Muna ce mishi mun gode. Wayanda kuma kuka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, ku log on kan website na Qibla FM, shine www.qiblafm.com, ku access resources mu a kan wannan site nan. Case ɗin ga wai in aka yi tafiya one side, an find shi guilty, wai shi dai su come up with yi aiki as a team. Ba wasa ba ne. Muna wishing su well, muna wishing su well. That's all I can say. And I hope you have a good day. Salam.